Shifa'u TV, farin cikin ku shine burinmu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanku da warhaka. Barkanmu da ƙara saduwa cikin wannan tasha namu mai albarka mai suna Shifa'u TV. Kamar yadda muka yi bayani a bidiyon mu na baya, yadda ake fidda haruffa na hisabi akan aure, inda muka ce idan ka haɗa adadin sunanka da sunan ita yarinyar da kake so ka aura, sai ka raba da, sai ka ƙara da bakwai, tushiya kenan, wannan extra bakwai kenan za ka ƙara bayan adadin sunanka, adadin sunanta, sai ka ƙara namba bakwai, sai ka raba da tara tara, duk lamban da ya baka. Muka ce za mu yi fara karatu ne insha Allahu daga gida na ɗaya zuwa gida na uku. To yau insha Allahu za mu yi karatu akan gida na ɗaya, na biyu da na uku. Amma kafin nan muna mai ba da shawara akan cewa idan ka riga ka yi aure, ba sai ka yi bincike ba, abin da ya rage maka shine addu'a. Ba hakan yana nufin cewa ka yi aure ka zo kana bincike, kuma ka zo ka ga ƙila auren naku ba mai kyau ba ne, ka ce za ka sake ta. A'a, akwai hanyoyi da yawa da ake, musamman ma ƙaddara ƙwarai ƙwarai. So akwai hanyoyi wanda daga baya za a zo mu yi magana a kansu, amma yanzu muna karatu ne kawai akan yanayin gidan. So wanda idan baka yi aure ba, idan ka ga aurenka irin wanda kake neman ba mai kyau ba ne ba, sai ka canza kafin lokaci ya ƙure maka. So za mu fara da gida na ɗaya. To idan ka haɗa adadin sunanka da sunanta, ka ƙara da bakwai, sai lamban ƙarshe ya rage da ɗaya, lamba ɗaya ne ya zo ya saura kenan. Bayan ka cire da tara tara, ɗaya ya zo ya saura. Hakan yana nufin cewa za a yi soyayya mai ƙarfi, ma'ana akwai soyayya mai ƙarfi tsakanin kai da ita, kuma da yiwuwa za a yi auren. Idan har auren kake so da gaske, za a yi auren tsakaninka da ita, amma fa ba lallai ba ne ba a daɗe tare. Ma'ana za a fara soyayya lami lafiya har a yi aure, amma gaskiya ba lallai ba ne ba da kai da ita ku daɗe tare. Amma in har ana son auren ta daɗe, ma'ana kuna tare, to lokacin bikin auren kada a yi shagulgula da yawa. Ma'ana kawai aka zo wurin ɗaurin aure aka shafa fatiha, to mata nan an gaggaisa, ba wai sai an yi irin wani irin dai biki, gagarumin biki ba. Idan har ana so auren ta daɗe, to kar a yi wannan shagulgulan da yawa gaskiya. To sai aure na biyu, gidan biyu kenan. Gidan biyu yana nufin bayan ka haɗa sunanka da sunanta, ka ƙara da bakwai, ka zo ka cire da tara tara, sai biyu ne ya zo ya saura. To hakan yana nufin cewa auren zai tabbata in aka toshe kunne daga surutun mutane. Ma'ana wannan aure ne wanda lokacin da kake neman ta za ka dinga jin maganganu mabambanta da wurare daban-daban, surutayya dai, wannan ya kushe maka ita, ko kuma ita a kushe maka dai, ko kuma a nuna cewa a'a, auren ba zai yi ba da sauransu dai, har ma ka ga kamar ma ba ma za a yi auren ba. To amma idan ka toshe kunnenka, ka daure har aka yi auren, insha Allahu aure ne wanda yake da arziki mai yawa na yara da kuɗi da ƙadarori in aka yi auren. So kafin auren da za a sha surutai ga abin zai zo kaman za a yi, amma ina sai ka ga idan baka ɗau idan kai mai fushi ne ko kuma mai saurin yane ne sarewa ne, to gabaki ɗaya sai ka yi losing akan wannan auren. So abin da ake so da kai, in ka duba ka ga aure ne, auren gidan biyu ne, to haƙuri za ka yi akan duk wani surutai da ake yi, ka daure har a yi auren, saboda aure ne mai albarka da yawa, saboda akwai 'ya'ya, akwai kuɗi, akwai kuma ƙaddarori. Kaga aure ne mai kyau. Sai auren gidan uku.
Auren gidan uku, idan ka haɗa adadin sunanka, sunanta, ka ƙara da bakwai, ka raba da tara tara, sai ka ga cewa bakwai, uku, sai ka ga uku ne ya rage, ma'ana auren gidan uku kenan. So auren gidan uku, idan uku ne ya saura, shine gaskiya wanda Malam Bahaushe yake cewa na shiga uku na lalace. Bi ma'ana dai auren babu alkhairi, daga ƙarshe mijin zai iya rasa ransa. Ma'ana aure ne kwata-kwata wanda bai da kyau gaskiya. So idan ka ga ba ka yi aure ba, ka ga cewa kana soyayya, ka haɗa adadin sunanka da sunanta, ka ƙara da bakwai, ka ga cewa uku ne ya zo ya saura a ƙarshe, bayan ka cire da tara tara, ka ga uku ne ya saura a ƙarshe, ina mai baka shawara ka bar wannan auren, aure ne ba mai kyau ba gaskiya. So insha Allahu a nan za mu tsaya gida na uku. A bidiyon mu na gaba insha Allahu za mu yi na bakwai, na huɗu da na biyar da na shida. Kana a bidiyon mu na uku mu zo mu yi na bakwai, na takwas da na tara. So muna mai roƙonku ku yi mana subscribe wannan bidiyo tasha namu, saboda haka yana ƙara mana ƙarfin gwiwa na cewa mutane na jin daɗin abin da muke yi. Kuma a danna mana like idan an ji daɗin wannan bidiyo namu. Assalamu alaikum.